وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة القائل وقوله الحق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو وتن ذو الحجة hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da Wato a 22 ga watan 6 shekara 2023. A yan uwa, na so in yi karatun nan tun ƙarfe 11 na dare a na safe kai. So la'akari da akwai wasu 'yan uwa baƙi da suka zo, mutanen Kano ne daga Abuja bagatatan, wannan ya sa ni saboda uzurinsu dole na ɗage karatun su yanzu na ainihin wato dawo don in yi shi wannan karatu ɗin. Amma kafin in shiga cikin abin da zan tattauna na maudu'i, akwai wata matsala da take faruwa yanzu, bari in ɗan ja hankali a kanta, musamman zuwa ga shi shehun malami Malam Ibrahim Khalil, ba tare da cin mutunci ba, da girmamawa da mutunta shekarunka da kuma furfurarka. Lala in za a yi magana a dinga zaɓen alfazu. A yanayin shekarunku ya kai a ce yanzu ku kuke saita matasa wajen in za su yi magana ku ba su shawara ga irin alfazun da ya kamata a ce suna amfani da shi wajen da'awa da kiran mutane zuwa ga Allah. So akwai na ganin tambayar da aka mai akan abin da ya shafi aske gashi da kuma kumba, ko yana karatu bayani ta biyu sai ya tattauna matsalar. Ba ya faɗi ra'ayinsa ba ne matsala, don akwai wanda sun faɗi wannan ra'ayin. Yanayin usulubin da ibi wajen tattauna matsalar, to muna ganin akwai yi wa hadisin manzon Allah karan tsaye. Kwanaki an taɓa mai tambaya akan Nana Fatima tana jinin al'ada ko ba ta yi. Ya ba da amsa kawai ya ce a'a, hadisi ya inganta, manzon Allah an tambaye shi ya ce wannan wani abu ne da Allah ya halicci matan ‘ya'yan Annabi Adamu a kanta. Wanda suke wannan maganan cewa Nana Fatima ba ta jinin al'ada, ‘yan Shi'a ne ke wannan maganan, tana cikin Usulul Kafi ruwayar, kuma bata ma inganta ba, kuma ba ma Nana Fatima kaɗai suka ce ba, ‘ya'yan annabawa mata ba sa yin jinin al'ada. Da maimakon ya ce kawai hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wannan abu ne da aka halicci ‘ya'yan Annabi Adamu a kan shi mata. To ana mai tambayar an ce na Fatima ba ta jinin al'ada, sai ya ce in ji ubanwa. So kaga a ba da amsa da wannan uslubin, a maka tambaya ka ce in ji ubanwa, a in matashi ne wannan to muna iya mai uzuri mu ce akwai shekaru na yaranta. Amma irin Malam Ibrahim Khalil da shekarunsa da furfurarsa da mutuncinsa da komai, su muna ganin bai kamata a ce da irin wannan usulubin zai ba da amsa ba a lokacin da aka tambaye shi. Su wannan ma matsalar ita ma bari mu saka ta.
Kamar yadda aka sani dai shine daga inda aka ce 1 ga watan Zulhijja ya kama, ana son ko kai azumi, ko kai sallah, ko kai karatun Qur'ani, ko kai sadaka, ko kai kyauta, ko kai haji, ko kai umara. Abinda ake nema daga 1 ga watan nan har zuwa ranar sallah, so ake ka samu dama ka dinga aikin alherin da za ka iya, ko kai da safe, ko kai da daddare, ko kai da yamma. So ake dai waɗannan kwanaki 10 lalle ne ka yi ƙoƙari ka ga duk abin kirki kana yi. Amma cewar 1 ga wata ya kama ba za ka yi aski ba, ba za ka yanke farce ba, wannan duk ajiye wannan. Ni sai bayan kwana 5 ma zan yi na aski. Na zan yi layya mana, amma ba zan yi aski ba ma sai 5 ga wata, sannan zan je in yi aski ma. Hadisin Ummu Salama za ka kawo. Yau shi ne bai da wani inganci. Da yake da na biyu kuma ma ka ɗauke shi mai inganci, yaƙin Annabi ya saba masa, domin hadisin Aisha ya shafe shi. Ka tambayi waɗanda suke, na san dai waɗanda suka fi kowa shekaru a nan su ne 'yan shekara 80, 80 da wani abu. To shekara 20, 30 a ƙasanmu babu wannan, saboda ba wajen ba san wannan karatun ba, saboda bai da inganci. Hadisin Ummu Salama ne za a kawo, hadisin Muslim. To ai malamai sun yarda cewa bai da inganci, amma kamar irin ku manyan malamai, to ku ne kuke kawo wannan saboda mutane su ɗauke shi tafi da shi, ya fi dacewa da zamani. Ka fahimta ko? Ai ka ga shi kansa wannan sabon karatun cewa ba za ka yanke farce ba, ba za ka yi aski ba idan 1 ga wata ya kama, ai duk bai wuce shekara 10 ko 20 ba. Saboda su yanzu suka gan shi suka karanta shi, da haka suke ganin sun ɗauko sabon bayani za su ba Allah yanzu.
Da haka shi yasa dan boko da kullum sai ya yi hasarar reza. Da haka dolensa sai haƙura da yankan gyaran fuska, sai dole gashi buzu buzu shi da gashi kwana 10, sannan ya je Allah Allah yake da an ce yau sallah fam ya kwashe kwashe. To ba ka buƙata wannan, bar gashin ka, je kai ta askin ka kullum, saboda bai da wani nasi mai kwari. Hadisin Ummu Salma ne, hadisin Muslim bai da wani inganci. Eh, hadisin Aisha shine hadisin Abu da cewa Annabi ya tura da layyarsa da hadayarsa Maka, amma bai ƙi yin komai da ya saba yi ba. Shine kuma jumhurin malamai ma ba su aiki da shi, shi sa ma ba mu aiki da shi.
To, da fatan masu saurare kun ji fatawar da Malam Ibrahim Khalil ya yi. Yin fatawa, ka faɗi ra'ayinka ko abin da ka fahimta ƙarƙanin matsalar da malamai suka yi saɓani, wannan ba laifi ba ne. Amma uslubin alfas ɗin da ya amfani da su, maganar ba ta da inganci, hadisin bai inganta ba, wane ne, kuma ya ce yana cikin Muslim, ya ce yana cikin kaza. Dukkan ɗalibin da yake na hadisi ne ya san akan samu ɗaiɗaikun hadisai a cikin Bukhari ko Muslim ka ga malamai na saɓani akan abin da ya shafi wato cewa ingancinsu, wanda asali dama Bukhari da Muslim akwai sharaɗin da suka sa sai hadisai sun cika wannan sharaɗin sannan za su sa. Amma zance na gaskiya, hadisi ya inganta. A da Malam Ibrahim Khalil cewa na farko akwai bambanci tsakanin hadaya da layya, suna da bambanci ta wasu fuskoki. Sana abu na biyu shine a hadisai idan a zahirinsu suka yi ta'arudi, a ƙa'ida ta ilimi mai ake jam'i ake. Inda cewa hadisin na Aisha ya zo, hadisin Ummu Salma ya zo, to a zahirin hadisan akwai ta'arudi, to jam'i shine tsakanin hadisan. Na faɗa ko a karatun da muka yi a shafin Sarki Zaki, na ce ba dole ba ne aske gashin da Annabi ya ce wanda yake nufin idan zai layi in goman ƙarshe ta shigo ko wannan farkon ya kame. Wannan umarnin yana babi ne na mustahabbanci, ba dole ba ne. Da ya tashi, very simple, sai ya ce wannan matsalar na farko malamai sun yi saɓani kanta, sannan sai ya faɗi rajihi a gurinsa, ba sai ya faɗi irin waɗannan maganganun masu nauyi ba, hadisi bai inganta ba, kuma ya ce yana cikin Muslim, kuma ya ce ku ajiye wannan, kuma ya ce ba a saba da shi ba, kuma ya ce kaza. Wannan duk ba zai zama hujja ba a ma'auni na ilimi. Saboda haka hadisin na Aisha yadda ta kore cewa Annabi ya ce bai yi ba, hadisin Ummu Salma ta ce Annabi ya ba da umarnin cewa a yi. Jam'i tsakanin waɗannan hadisan, kamar hadisin shan ruwa a tsaye da kuma hani akan shan ruwa a tsaye. Idan an tashi malamai sai su ce maka shan ruwa a tsaye ba haramun ba ne, amma da za ka bar shi ka sha a zaune da yafi. Wannan haka ake yi. Saboda haka askewan wato ba haramun ba ne, amma wanda bai aske ba ya bari saboda wannan hadisin yana da lada. Babi ne kawai fa na mustahabbi fa, shikenan fa. Ko ni yanzu na ce zan yi layya, amma ina da gashi a jikina, zan aske ko zan aske kumbata, ban saba ma Allah ba. Mustahabbi ne kai, wata lada ce ya kamata in samu sai na rasa. Kamar mu shigo masallaci tare da kai, manzon Allah ya ce in ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna sai ya sallar nafila raka'a biyu. Sai wani ya zauna, sai ni ne sallah ko shi ya sallah na zauna, ban saba ma Allah ba da na yin sallah, dan dama ba wajibi ba ne. Shi da yi sallan yana da lada. Wannan fa shine fa, very simple fa. Wannan abin da zan faɗa kenan akan wannan ƙadiyya ɗin. Magana ta gaba da nake so in tafi a kanta kafin in shiga wancan. Kwanan nan kun ga wata baiwar Allah a wata ƙasa ta je kan ruwa tana ɗorawa, tana yin sallar waduha a kan teku a matsayin ita mai karama, waliyya ce. Ana nan, ana nan, ana nan, sai wani bawan Allah ya je mata tonon sirri. Na san duk kun ga bidiyon. Ashe ƙarya take yi. Da dumar katako aka sa mata a ƙasa, aka haɗe ta da wannan katakon ta yadda in an ɗora ta a ruwa ba za ta nitse ba da dumar, ta yadda in ta zo, in ka zo su kai sai ka ganta gashi a zahiri kamar sallah take yi akan ruwa a cikin dadduma, akan dadduma.
Yadda mutanen nan suka rantse da Allah, dole dai sai sun yaudari mutane. Bari in nuna shi a nan ko za a iya gani. Ga wannan.
Ala ka masaya mɛn di ne ma.
Gashi nan.
Ka mɛn di ne ma, ne ka tapi la ji kan, ka tapi sɛnɛla la ji kan, n ka lɔ a kan ka duwawu kɛ. N ba Ala bɛ duwawu o fankaw n'a dara Ala b'a bila malo juguya ma. Namara ko, namara ko natɔ la jamana kɔnɔ, Ala bɛ jamana kɔnɔ den tora kɔfɛ. Namara ko, namara ko natɔ a kɔfɛ, Ala b'a tanga namaraw ma, Ala bɛ namara tanga ma ji kan yan. Ba Ala ka masaya mɛn di ne ma ka
Da kun gani wannan abin, wai walaha take yi ita a matsayinta na waliya akan teku. To da wani bawan Allah ije i bincika, ibi sawu, sai ya gano cewa ƙarya ne. A'a, ba haka abin yake ba. Kun ga yadda abin yake nan. Kun gani, kun gani.
Wo bara to, hey, wule na ra bara to. Wo bara to ka. Wo bara wule. Wule na ra. Yi tapi naxan ya, e ma ene kɛnɛ, e ma buli sada buma. Ou ene kɛnɛ, e ma na ma tapi bata fa sada fari. Nara arnaque nara. E xa yi fe ma tongo ma, e fe findi wali fe ra, e fe findi kabanan ko fe ra, wule fe nara. Wule fe nara. Table na ya. Wa rabbu ala kulli shay'in qadir. Table na ya, wala to table na ya. Table. Wala to. Wala sɛbɛ commentaire kui, on bara to. On a dit c'est table. Wala sɛbɛ commentaire.
To kun ga yadda ta yi, ta zo ta ce ita waliya ce, tana yin sallah akan ruwa, sallar walaha. Ashe ƙarya ne, katako ne a ƙasa aka zo dadduma aka sa, ta yadda idan an ji a ruwa a ga mutum. A'a, da ƙarfin bala'i ko da tsiya da tsiya tsiya, dole dai sai an yaudari al'umma akan wannan. So jiya na fara tattauno wasu matsaloli da suke da alaƙa da ilimi. Mutane da Allah a yi haƙuri a ci gaba da biyo mu. Abinda 'yan ɗariƙu suke faɗa, tawassuli, kamun ƙafa, wanda asalinsa ba kamun ƙafa ba ne, a'a, magana ce ta bautar wani Allah da sunan kamun ƙafa. Sannan kuma in an zo da sunan kamun ƙafa, sai a cike wanda daga ƙarshe inda ake so a kai mutane shi
Ba ku ba Ibn Taymiyyah.
Daga ƙarshe inda ake so a kai mutane zuwa gare shi shine ana so a kai mutane zuwa ga bautan wani Allah. Mun faɗa mun ce in dai daraja ce ke sa a ce Allah dan wane ka yi abu kaza, wallahi bai kamata a saki annabi a dawo kan wani ba. Ba randa zan dawo in ce ko dan Abubakar Allah ya yi abu kaza. Wallahi daga kan manzon Allah in na riga na kai wannan bangon, to na kai ƙarshe. So su kuma duk wata falala da kaga suna ƙoƙarin tabbatar da ita ga annabi, daga ƙarshe in an yadda ta tabbata, to sai su zo su ce kuma wannan falalar shehunnan suna da ita, ko kuma tasun ma ta fi ta manzan Allah. Wannan yana cikin abin da suke. So bari mu ji Malam Maɗatai.
Bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na kalla da kibla ko kuma kalla annabi Muhammadu. Mutum ne mai suna Abdurrahman bin, ko ina an yi masa azu da Muhammadur Rasulullahi, ko ina da sunan manzon Allah. Sai ce to wannan isa na ga ba kuma bayan kauran manzon Allah, sahabbai sun yi tawassuli da manzon Allah. Wannan abubuwa ne guda biyar wanda su zan faɗa a gurguje saboda lokaci, sai in ƙyale. Abu na farko, kowa ya san abin da ya faru na sayyidina annabi Adam, lokacin da ya ci wannan ganyen bishiya, ya daga hannu ya ce, "Allah, ina roƙonka albarkacin manzon Allah ka yafe min wannan abin da na yi." Sai ce, "Ya Adam, ya kasan manzon Allah bayan ban bayyana shi ba?" Wannan hadisi gashi Hakim ya rawaito a cikin Musnad. Sai ce, "Ai na duba cikin aljanna, sai na ko ina an yi wata azu da Muhammadun Rasulullahi, ko ina da sunan manzon Allah." Sai ce, "To wannan isa na ga babu, wato shine mafi kusanci zuwa gare ka, bari in kama kafa da shi." Sai ce, "Kai gaskiya ya Adamu, kuma ka sani ma ba dan shi ba da ban halicce ka ba, ka je nema gafara saboda shi." Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kamar yadda Hakim ya faɗa a cikin littafinsa. Ko da Imamu Zahabi ya wata magana a cikin magana wannan hadisi, to dama wato wanda ake tuhuma wani mutum ne mai suna Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, shine ɗaya daga cikin marawaita wanda ake ganin mai rauni ne a cikin ruwayar. To amma waye ya soki Abdurrahman bin Zaid bin Aslam? Shine Imam Malik, shi ya fara sukansa. Shi kuma Imam Maliku ya inganta wannan hadisin domin abin da ya faru na ƙabiyar Abu Jafar.
To kafin mu zo ƙadiyar Abu Jafar al-Mansur, Wannan kissa da 'yan ɗariƙu suke kawowa, a abin mamaki, Malam Maɗate da yake da alaƙa da ilimin hadisi ya zo yana kawo wannan kissa a matsayin hujja. Kamar yadda ya faɗa, ya tabbata cikin Al-Mustadrak na Al-Imamu Hakim ala Sahihaini. Al-Imamu Hakim ya rasu hijira 405. Ya kawo shi wa min kitabi ayatin Rasulillahi allati hiya dalailun nubuwa, shine hadisi na 4228. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an abihi an jaddihi an Umar bin Khattabi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: lamma iktarafa Adamul khati'a, yayin da Annabi Adamu i abin da i na kurakurai, qala, sai ya ce: ya Rabbi, ya Ubangiji, as'aluka bi haqqi Muhammadin, ina roƙonka saboda haƙƙin Annabi Muhammad, lama gafarta li, yayin da ka gafarta min ko ka gafarta min. Faƙala Allah, sai Allah yake cewa: ya Adamu, ya Adamu, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu? Ya aka yi ka san manzon Allah bayan ban halicce shi ba? A daidai wannan gurin akwai kuma wata aƙidar taku kuma da hadisin ya ruguza, domin dama kullum abin da muke cewa shi manzon Allah yana daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adamu. Da haka sai ku kuka ce a'a, Annabi Adamu kuma shi manzon Allah ɗin shine farkon halitta. To shine sai yake cewa walam akhluqu, ban kaga hadisin sai ya ce ban halicce shi ba. Qala, sai ya ce: ya Rabbi, li'annaka lamma khalaqtani bi yadika, yayin da ka halicce ni da hannunka, kaga sannan wa nafakta fiya min ruhika, sannan ka busa min rai, rafa'atu ra'si, sai na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban, sai na gani an rubuta al'arshi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai ya ce fa'alimtu, sai na san annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka, ba za ka jingina ba sai zuwa ga mafi soyon halitta zuwa gare ka. Faƙala Allah, sai Allah ya ce wa Annabi Adamu: sadakta, kayi gaskiya. Sai ya ce innahu la ahabbul khalqi ilayya, shine mafi soyon halitta zuwa gare ni. Ud'uni bi haqqihi, to ka roƙe ni da alfarmarsa da zatinsa. Don haka suke fassara hadisin. Faqad gafartu laka, na gafarta maka. Walaula Muhammadun, ba dan Muhammad ba, ma khalaqtuka, ban halicce ka ba. Da Imam Hakim ya gama sai ya ce hada hadisun sahihul isnadi wa huwa awwalu hadisin zakartuhu li Abdurrahman bin Zaid bin Aslam fi hadha kitab. To wannan riwayar da Malam Madati yazo yana kafa hujja da ita, al-Imam Zahabi da izo sai ya ce wannan hadisin maudu'un, hadisin ƙarya ne. To shine sai shi da kanshi ya faɗa cewa al-Imam Maliku ya yadda cewa ya soki wannan rawun, ya ce maƙaryaci ne. Da Maliku isoki wannan rawun ya ce maƙaryaci ne, shin akwai malaman hadisin da suka zo daga baya suka ce a'a, al'imamu Maliku kuskure i, wannan rawun mai gaskiya ne, ba maƙaryaci ba ne? Ya tabbatar da wannan magana. So babban matsalar daga cikin 'yan ɗariƙu suka samu zuwa su zo ku gina abubuwa da sunan addini na ƙarya da kwashe-kwashe. To barin kawo maka al'imamu Malik da kace shi ya fara suka wannan, ba shi kaɗai ba ne. A littafin Almadkhal ila Sahihi na shi kanshi al'imamu Hakim ɗin da kake magana da kansa, da ya zo kan tarjama ta 98 da tara, sai ya ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam rawa an abihi ahaditha mawdu'a. Shi da kanshi Hakim ɗin a wannan littafin nashi mai wannan sunan da na faɗa, sai yake cewa ya ruwaito hadisan ƙarya daga baban shi. Sai ya ce la ya kafa alaman ta'ammalaha min ahli sana'a anna alhamla fiha alaihi. Yace duk mutumin da yake da ilimi cikin wannan sana'ar bai shakka cewa wa'annan hadisan hadisan ƙarya ne. Shi kanshi al-Imamu Hakim ɗin. To duk wanda ya san al-Imamu Hakim Annai-Saburi ya san daga cikin tasahulin al-Hakim yakan ɗauko hadisin da yake na ƙarya ne ce ya inganta. Wannan yana daga cikin matsalar Hakim. Shi rawun da kace Maliku ya inganta wai a wani guri kira'a wannan kissar Abi Jafar ne Mansur, ita ma zan zo zan baje ta ta fuskar ilimi da dalili. To wannan kenan ko kaga na kawo maka shi kansa al-Imamu Hakim din ya faɗa, ya ce Abdurrahman bin Zaid Rawa an abihi ahaditha mawdu'a, ya ruwaito hadisan ƙarya daga baban shi. La yakhfa ala man ta'ammalaha min ahli sina'a anna al-hamla fiha alaihi. Yace duk mutumin da yake da sana'a, yake da wato a cancanta da lura a cikin ilimin hadisi, ya san cewa hadisai ne na ƙarya da yake ruwaitowa. Shi wannan wanda shi Malam Maɗaɗi ya faɗa a cikin wannan isnadin da shi ya ce wai Maliku ya inganta hadisin ta wani ɓangare. Idan ka zo cikin littafin Addu'afa'ul Kabir na al-Imam al-Bukhari, a tarjama ta 926, da ya ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam haddasana Abdullahi qala sami'tu abi yudaifu Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, ya ce na ji babana yana raunana shi wannan rawun. Idan ka zo cikin Al-Abatil wal Manakir was Sihah wal Mashahir na Al-Hasan bin Ibrahim bin Al-Husayn bin Jafar Abu Abdullahi Al-Hamzani Al-Jaw Zaqani, ya faɗa yake cewa, ko Aljawraqani wanda ya rasu hijira 543, sai yake ta wa qala al-Abbasu ad-Duri an Yahya bin Ma'in annahu qala, ya ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam laysa hadisuhu bi shay'in. Yace wannan istilahi ne na malaman hadisi. Sannan ya ƙara faɗa ya ce wa qala Abdurrahman bin Abi Hatim ar-Razi su'ila Abu Razi a su'ila Abu Zur'ata, an tambayi Abu Zur'ata an Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, fa qala, sai ce da'ifun, mutum ne wanda yake mai raunin hadisi. In ka zo cikin Tanzihu Shari'atul Marfu'a an al-Akhbari Shani'atul Mawdu'a na Nuruddin Ali bin Muhammad, wanda ya rasu hijira 963, da ya zo kan tarjama ta 144, sai ya kawo waccan maganan ta Hakim da ya kawo a cikin littafin shi. Idan ka zo cikin At-Tabaqatul Kubra na wato babban malami Abu Abdullahi bin Sa'ad, ya faɗa, wanda ya rasu 230, ya ce a tarjama ta 1414, sai ya ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam maula Umar bin Khattab tuwfiya bil Madina fi awwal khilafati Harun. Sai ya ce wa kana kathir al hadith da'ifan jiddan, yana da yawan hadisai kuma yana da rauni. Idan ka zo cikin At-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari, da ya zo a tarjama ta 90 da 200 a 922, haka ya faɗa, ya ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam maula Umar bin Khattab al-Qurashi al-Madani an abihi wa Abi Hazim da'afahu Ali jiddan, ya kawo maganan cewa da'ifi ne. A cikin littafin Ad-Du'afa'u wal Matrukuna na al-Imam an-Nasa'i, wanda ya rasu hijira 303, ya ce Abdurrahman bin Zaid da'ifun madaniyun, tarjama ta 360 zaka ga wannan. Kai hatta al-Imamu wato ibn hatta wannan Alhaisami a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, da ya tashi kawo wannan hadisin, sai ya kawo shi a babu izami qadarihi sallallahu alaihi wa sallama, babin da ke nuna girman manzon Allah, shine hadisi na 13,900 da ainihin wato 17, da ya kawo shi da wannan isnadin: wa an Umar bin Khattabi qala lamma aznaba Adam alaihi salam azzamba alladhi aznabahu, yayin da Annabi Adam i zunubin da i rafa'a ra'sahu ila al'arshi, sai ya daga kansa ya kalli al'arshi, fa qala, sai ya ce as'aluka bi haqqi Muhammadin, ina roƙonka Allah saboda darajar Annabi Muhammad, illa gafarta li, na san cewa in na roƙa da sunan shi sai ka gafarta mun. Fa auha Allahu ilaihi, Allah sai wa Annabi Adamu wahayi, ya ce masa wa ma Muhammadu, ta ina ka san waye Muhammad ɗin nan? Ƙala, sai ya ce tabarakasmuka, wato sunanka ya albarkatu, lamma khalaqtani, yayin da ka halicce ni, rafa'atu ra'si ila arshika, sai na daga kaina a na kalli al'arshinka, fara'aitu fihi maktuban la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, fa'alimtu annahu laysa ahadun a'azama indaka qadaran. Da na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai na san ba wanda ya kai shi daraja a gurinka, mimma ja'alta, wanda ka sanya ismahu ma ismika, sunan shi tare da sunanka. Fa auha Allahu ila Adam, Allah sai wahayi zuwa ga Annabi Adam, ya ce innahu akhirun nabiyina min dhurriyyatika, Wa inna ummatahu akhiral umami min zurriyatika, shine ƙarshen annabi daga cikin annabawa cikin zuriyarka. Sannan kuma a al'ummarsa ita ce al'ummar da tafi kowace. Sai Allah ya ce wai walaula huwa, ba dan shi ba, ma khalaqtuka, kai ma da ban halicce ka ba. Al-Imam Tabarani da ya kawo wannan hadisin sai ya ce rawahu Tabarani fil Awsat was Sagir, sai ya ce wa fihi man lam a'rifu, a ciki akwai wanda ban sani ba, in ji Alhaisami a cikin Majma'ul Zawa'id. Dan girman Allah, ta yaya malamai za su ce al-isnadu min addini, isnadi yana cikin addini? Walaula al-isnadu, ba dan isnadi ba, laqala man sha'a ma sha'a fil islam, da duk wanda ya ga dama ya zo ya faɗi maganar da ya ga dama a cikin addinin musulunci. Wannan yasa zaka ga suna ce mana malaman shari'a, da ma'ana cewa duk maganar da wani yayi sai mun tambaye shi ina dalilinta. Ni na sani, kai ka sani, ku a gurinku har yanzu manzon Allah yana fitowa ya ba da karatu. A gurinku ku yanzu wannan abin da ake karantuwa a littafi a ce an ce an ce, to ku a gurinku yanzu wannan tsohon karatu ne ake. A gurinku manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana sabon karatu. Wanda dai ya san inda ake sabon karatun yana da alaka da karatun, wanda kuma bai sani ba shi kenan bai san da wannan ainihin wato karatu da ake ainihin wato yi ba. Wannan shine. Bari in nemo in kunna ɗaya daga cikinsu da aka je yana tabbatar da cewa eh, lallai manzon Allah yana nan ana sabon karatu. Bari za ku
Manzo Allah na fa'idantar da ilimai masu, wato masu kwararowa, masu gangarowa daga halarar Allah, ko masu wadata zuciya, iliman da annabi ke fa'idantar da su. Wannan ilimai wato kala-kala ne ba. Akwai ilimi wanda yake annabi ya faɗi ta a rubuta. Akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da su.
Kun ji, akwai ilimin da annabi ya faɗa an rubuta, sannan akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da su, da ma'anan yana karantar da wasu wannan ilimin ana fa'idantuwa da su. Bari mu ji shi.
Ba a samun su sai da zauki da kashafi da yaƙini.
Ba a samun wannan ilimin, amma fa ba sai da zauki da kashafi da yaƙini ake samun wannan ilimin. Bari mu ci gaba da shi.
Ba zai same su ba. Shi ya sa nake ganin shi Balarabe da ya tawassuli, ya tawassuli, sai ce to sannan shuhudi ga zati wanda ba ya sha. In mutum bai samu kashafi da shuhudi ba, to abin da annabi ya faɗi tun shekara 1400 da wani abu su kaɗai zai sani.
Ya ce mutum bai samu kashafi da shuhudi ba, abin da annabi ya faɗa. To na ji wani ya ce ba a ji, to na ɗan rage murya. In mutum bai samu kashafi ba, abin da annabi ya faɗa shekara 1400 da wani abu shi kaɗai zai sani. Wannan a gurin su kenan. Ai na ɗan rage murya kamar ya yawa.
Annabi ya ce jiya ba dan annabi ya yi magana jiya.
Ba za ka san me manzon Allah ya ce ba jiya, ya ce dan annabi ya yi magana jiya. Bari mu ci gaba.
Amma wanda suke da alaƙa da shi ya ka san me ya ce jiya, ko kuma ya ce me ya ce yau, ko kuma me annabi ya ce ɗazu, ma za ƙala anifan, me ya faɗa ɗazu. To in ba ka da irin wannan mutane, to ilimai tsofaffi ne a wurinka. Ka nemi wanda suka san ilimai sababbi su dinga gaya maka abin da annabi ya ce da abin da yake ciki.
Na ga wasu na cewa muryan baya fita, ban sani ba daga guri muryan odiyon ne baya fita ko kuma murya ta ce yanzu ba ta fita. Wanne ne baya fita? Ina so masu saurare mu, muryan odiyon da na sa ne baya fita ko kuma murya ta ce gabaki ɗaya ba a ji. Wani ƙara na magani. Yanzu a saurara mana aji.
Yanzu a saurara mana a ji mu ji da Allah, ana jin murya yanzu ko kuwa har yanzu sautin akwai matsala? Har yanzu sautin ba a ji ko kuwa akwai matsala har yanzu? A saurara mana a ji da Allah, ana ji? Salamu alaikum. Ok, to shi yasa na tsaya a yi ko bai gyaru ba har yanzu. Ok, a duba mana a ji da Allah, gashi nan na ce na kaman wani ya sa cewa yayi. A duba mana. To na ga wani ɗan uwa ya ce yanzu ana ji sosai. A duba mana a gani yayi yanzu. Eh, na ji an ce yayi. To yanzu zan sake dawo da shi murya kuji abin da yake faɗa.
Akwai ilimi wanda yake annabi ya faɗi da rubuta. Akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da su.
Wanda ya ce akwai ilimin da annabi ya riga ya faɗa an rubuta, amma akwai ilimin da har gobe har jibi annabi yana fa'idantar da wannan ilimin. To za ku ji wani ilimi ne annabi yake fa'idantar da shi.
Ba a samun su sai da zauki da kashafi da yaƙini. Mutum bai samu shuhudi ba, ba zai same su ba. Shi yasa kake gani shi Balarabe Jega da ya tawassuli ya tawassuli sai ce to sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya. In mutum bai samu kashafi da shuhudi ba, to abin da annabi ya faɗi tun shekara 1400 da wani abu su kaɗai zai sani.
Kun ji, in mutum bai samu kashafi da shuhudi ba, to abin da annabi ya faɗa shekara 1400 da wani abu shi zai sani. Ko kun san cewa cikin malaman Tijjaniya a nan gurin ina da shi, akwai wanda yake cewa hadisin da ka sani ya inganta a Bukhari ko Muslim ko littattafan sunan, kana iya haɗuwa da annabi ya ce maka hadisin bai inganta ba? Ko kun san cewa a cikin malaman Tijjaniya akwai hadisan da ƙa'ida ta ilimi ta tabbatar da cewa bai inganta ba? Eh, amma kana iya cin karo da shehun ɗariƙa ya ce maka annabi ya zo ya faɗa mai, ya ce wannan hadisin ya inganta. Ko kun sani? Assalamu alaikum. Ok, to bari, an ce min sautin yana matsala, bari mu canza to tun da wannan yaƙi. To ko kun san yanzu a saurara mana aji yanzu wannan ana ji ko da mushkila shi kuma? A saurara mana aji yanzu da muka canza wannan ana ji shi kuma ko akwai mushkila? Bari mu gani. To wannan yanzu ana ji shi. A duba mana da Allah minti ɗaya magani ana ji. To bari ku ji abin da yake faɗa.
Wanda annabi ya ce jiya ba, dan annabi ya yi magana jiya. To sai ka samu wanda suke da alaka da shi, sai ka san me yake jiya, ko kuma ya ce me yake yau, ko kuma me annabi ya ce ɗazu. Ma
Ya ce annabi ya yi magana jiya, yau ma zai yi magana, sai dai in baka samu wanda suka yi alaka da shi ba.
Me ya faɗa ɗazu? To in baka da irin wannan mutane, to ilimin tsofaffi ne a wurinka.
Saboda haka in baka da mutanen da suke da alaka da annabi, yau ya yi magana, jiya ya yi magana, gobe ma zai yi magana, ya ce duk wanda bai da wannan ilimin to tsohon ilimi ne a gurinka. Da haka yanzu wannan ilimin ma da muke kawowa mu ce a littafi kaza shafi na kaza, a ka'idar yan ɗariƙu wannan tsohon ilimi ne. Eh, tsohon ilimi ne wannan a ka'idar yan ɗariƙu. So wannan yana ciki. So bari mu koma mu ci gaba da jin shi Maɗatai. Kun ji wannan kissa da ya kawo ta maganar abin da ya shafi wai Annabi Adamu ya yi tawassuli da manzan Allah tun kafin a halicce shi a hadisin ƙarya da ƙarya kuke so sai kun gina addini. Saboda haka wannan rawun da ka magana, duk malaman hadisi sun tabbatar da cewa hatta shi Hakim ɗin da ya ruwaito a ɗaya daga cikin littattafan shi ya tabbatar da cewa mutumin nan maƙaryaci ne. Kuma saboda sakacin al'imamu Hakim ya ruwaito hadisi kuma ya ce hadisin ya inganta, yana yin wannan. Su wannan kenan. So bari mu tafi kan gaba ta gaba Ku ji abinda Malam Maɗace yake faɗa.
Lokacin da aka zo masallaci yana tambayar sa, ina zan kalla ne addu'a na kabiyar Abu Ja'far al-Mansur, lokacin da aka a hasta na kalla da kibla ko kuma ka sani ma ba da abin da nayi. Sai ce, ya Adam, ya kasan manzon Allah bayan ban bayyana shi ba? Wannan hadisi gashi Hakim ya rawaito a cikin Musnad. Sai ce, ai na duba cikin aljanna sai na ko ina an yi wata ado da Muhammadun Rasulullahi, ko ina da sunan manzon Allah. Sai ce, to wannan isa na ga babu, wato shine mafi kusanci zuwa gare ka, bari in kama kafa da shi. Sai ce, kai gaskiya ya Adamu, kuma ka sani ma ba dan shi ba da ban halicce ka ba, ka je ne ma gafara saboda shi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kamar yadda Hakim ya faɗa a cikin littafinsa. Ko da Imam Zahabi ya yi wata magana a cikin magana wannan hadisi, to dama wato wanda ake tuhuma wani mutum ne mai suna Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, shine ɗaya daga cikin marawaita wanda
Kun ji ya faɗi sunan wanda ake tuhuma a isnadin, cewa wani mutum ne Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, sai ce ana tuhumarsa. Bari ku ya fara cewa maƙaryaci.
Mai rauni ne a cikin ruwayar. To amma waye ya soki Abdurrahman bin Zaid bin Aslam? Shine Imam Malik, shi ya fara sukansa. Shi kuma Imam Maliku ya inganta wannan hadisin.
Kun ji ya yadda cewa al-Imam Maliku ya soki wannan rawun cewa maƙaryaci ne, yana da rauni. To sai kuma ya tafi wata ƙadiyya, sai ya ce wai kuma Maliku ya inganta wannan ruwayar. Dan girman Allah, ya wani zai ruwaito hadisi irin Maliku ya tabbatar da cewa wani maƙaryaci ne, sannan kuma ya tafi ta wani gurin ruwayar ita kenan ƙwaya ɗaya ba ta hannun wani ta zo ma, ballantana kuma ka ce ta zo ta hannun wani, in ta hannun wani ruwayar sa bata inganta ba, ta hannun wani ta inganta. Nafsu dai ita wannan ruwaya kuma ka ce ya inganta ta ta wani guri. Tsakani fa da Allah fa. To yanzu na kawo malaman da suka ce Abdurrahman bin Zaid bin Aslam ɗin nan maƙaryaci ne, hatta shi kanshi Hakim ɗin na kawo a littafinsa a baya cewa ya faɗi cewa shi kansa maƙaryaci ne. In kana abin nan, na ce ka koma littafinsa Al-Madkhalu ila Sahihi, zaka ga shi kansa al-Imam Hakim ɗin ya faɗa, yake cewa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam rawa an abihi ahaditha mawdu'a, ya ruwaito hadisai na ƙarya. To wannan kenan. To bari mu ji shi ya kawo ita kuma wannan kissa ta Abu Jafar nil Mansur, ita kuma sai mu hauta a ma'aunin karatu sai mu gani. Bari mu ji abin da Maɗate yake cewa, bari ku ji.
Domin abin da ya faru na kabiyar Abu Ja'far al-Mansur, lokacin da aka zo masallaci yana tambayar sa, ina zan kalla ne addu'a, a astaqbilu qiblata wa ad'u am astaqbil Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Na kalla da qibla ko kuma kalla annabi Muhammadu? Yace, walima tasrifu wajhaka anhu? Ya zaka juya fuskar gaban manzon Allah? Wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adama. Kaga anan Maliku ya inganta wannan hadisi a aikace. Saboda haka tawassuli manzon Allah tabbatacce ne, babu wata
Kun ji wannan riwayar da ita kuma ya kawo ku wannan kissa. Wannan qadiya ta Abi Jafar nil Mansur, al-Imam al-Qadi Iyad ya kawo ta cikin Ash-Shifa a al-Fasl as-Salis, hurmatuhu wa tawqiruhu sallallahu alaihi wa sallama. Da ya kawo wannan ne har ya zo inda ya ce qala Abu Humayd nazara Abu Jafar amirul mu'minina a Malikan fi masjidi Rasulillahi, fa qala lahu Malikun: ya amirul mu'minina, la tarfa sautaka fi hadha al-masjid. Cewa an yi munazara, Abu Jafar amirul mu'minin yayi munazara da Imam Maliku a masallacin manzon Allah. Sai Maliku ya ce masa: ya amirul mu'minina, la tarfa sautaka fi hadha al-masjid, kakka daga sautinka a wannan masallacin. Fa inna Allah ta'ala qad addaba qauman, Allah ya ladabtar da wasu mutane. Fa qala, sai ya ce: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wa madaha qauman, fa qala, sai ya ce: innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi. Sai ya ce wa zamma qauman, fa qala: innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati. Sai ya ce wa inna hurmatahu mayyitan ka hurmatihi hayyan, darajar annabi ya koma zuwa ga Allah kaman darajar sa ne yana dare. Sai ya ce fastakana laha Abu Jafar wa qala: ya Aba Abdullahi, a astaqbilu alqiblata wa ad'u am astaqbilu Rasulallahi? Fa qala, sai ya ce: walima tasrif wajhaka anhu wa huwa wasilatuka? Ba ma wasiyatuka ya ce ba, wa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adam ila Allah ta'ala. To wannan shine abin da Alqazi Iyad ya kawo cikin Ashifa. Amma idan ka koma cikin littafin a Mujarradu Asma'ir Ruwati an Malikin, wanda ba haɗe da littafin akwai Al-Mustadrak alal Khatib wal Atar na wannan malamin Yahya bin Ali bin Abdullahi bin Ali, wanda ya rasu Annabilisi summa al-Misri al-ma'ruf bi Rashid al-Attar, wanda ya rasu hijira 662, da ya zo ya kawo wannan littafin cewa asma mujarradu asma'ir ruwati an Malikin, mujarradin masu ruwaya daga al-Imam Maliku, da ya kawo kan tarjama ta 1584, sai ya ce ƙalal ƙadi Iyad, Ƙadi Iyad ya faɗa, sai ya ce fi sai ya ce haddasana alƙadi Abu Abdullahi Muhammad bin Abdurrahman al-Ash'ari wa Abul Qasim Ahmad bin, har zuwa inda izo yake cewa ya kawo isnadi tiryan tiriyar har zuwa inda ya ce haddasana Ibn Humayd qala nazara Abu Jafar, sai ya kawo wannan kadiyar. Da wannan malamin ya gama, sai ya ce wannan ya kawo kadiyar, sai yake cewa wa qala Ahmad bin Shahabuddin al-Khafaji fi sharhi al-Shifa, sai ya ce Ibn Humayd bit tasgir wa huwa Ibn Humayd bin Sa'alab ahad ruwat Malik. Da mai littafin nan ya gama ya ce qultu, sai ne ce wa qad da'afa Ibn Humayd jamhurul ulama, jamhur na malamai sun da'afa wannan mutumin cewa kwata-kwata bai ma haɗu da Maliku ba, ballantana ya ruwaito wannan kissar cewa an yi munazara tsakanin al'imamu Maliku da Abu Jafar Mansur, har Abu Jafar Mansur ya faɗi wannan maganan a gaban Maliku. To haka suke zuwa su zo su gina ababe na ƙarya da sunan addini. Idan ka tafi Shekul Islam bin Taimiyya, shi yasa da ya zo cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 1, shafi na 228, sai ya ce qultu, sai na ce wa hadhihi al-hikaya munqati'a, wannan hikaya ce munqati'a, fa inna Muhammad bin Humayd ar-Razi lam yudrik Malikan, bima riski Malikuma, la siyama fi zaman Abi Ja'far al-Mansur, musamman a zamanin Abu Ja'far al-Mansur. Sai ya ce fa inna Aba Ja'far tuwfiya fi bi Makkata sanata 58 wa 100, wa tuwfiya Malikun sanata 99 wa 100, wa tuwfiya Muhammad bin Humayd ar-Razi sanata 48 wa 200. Tsakanin shekarun da suka rasu da Maliku da Abu Jafar al-Mansur da shi Humaid ɗin nan da aka ce ya ruwaito wannan kissar ta an yi munazara da Maliku, akwai ma bambancin shekaru tsakaninsu. To ta yaya yanzu za a ce wanda ko zamani bai haɗa ko bai zo ya ce ya ruwaito abu daga gurinka? Ya yi dogon bayani a ciki, sannan kuma malaman hadisi sun yi rugu-rugu da shi cewa walam yakhruj min balihi na rahala ila talab ilmi illa huwa kabirun ma abihi wa huwa ma hadha da'ifun inda akthar ahli ilmi. Tare da haka yana da rauni a wajen mafi yawancin malamai. Da haka sai ice kazzabahu Abu Zur'a wa ibn Abu Zur'a ya ce makaryaci ne da dama daga cikin malaman hadisi. Shi wannan Ibnu Amin Humayd din ya faɗi wannan ainihin wato maganar. Wannan kenan. To don haka wannan ita ce ƙissar da ya kafa hujja ita ta gaba. Ƙissa ce da bata inganta ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
Wannan an yi shi kafin wato bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da annabi yana cikin zanin goyo. Hadisi gashi shi ma a cikin Sahih Bukhari, cikin Kitabul wato Istisqa.
Wani wai sai ya ce a lokacin da annabi yake cikin zanin goyo fa, sanda aka haife shi. Sannan sai ya ce kuma wai hadisi gashi cikin Kitabul Istisqa. To bari za mu ji hadisin da zai kawo. Shin annabi yana cikin zanin goyo ne ko yaya aka yi? Bari mu ci gaba da jin shi.
Sallama a ɗazu nake kawo shi, ban ƙarasa ba ka datse ni. A nan sun sanya cikin masallaci. Eh, na'am, au to eh, nan da yanzu kai ne gabatarwa ba, gaskiya ne. To ana cikin sallah, ai ana cikin yin huɗuba, manzo Allah ya huɗuba, sai ga balarabe ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa. Annabi yana yin
Kun ji, wallahi manzon Allah ya gaskiya. Shi yasa yake cewa man yuridillahu bihi khairan, idan Allah yana nufin ka da alheri sai ya fahimtar da kai addini ne. Ita ce ka'ida. Ina so kun ga ya ce annabi yana tsumman zanin goyo, an yi tawassuli da shi. Da ya tashi kuma sai ce hadisi cikin Bukhari, Kitabul Istisqa. To amma ina so masu saurare su saurari hadisin nan da kyau.
A ji mai Maɗatai zai faɗa dangane da wannan hadisin. Za ku ji shin Balaraban nan da izo mai ya nema daga gurin Annabi? Ya ce ne a masallaci Annabi na kallon shi ya ce, "Allah, don isar annabin ka gashi a tsaye, Allah ka yi mana ruwa," ko ya ce manzan Allah ya roƙan musu Allah a yi ruwa ne? Ku saurare shi da kyau ku ji, bari mu ji.
A nan sanya cikin masallaci. Eh, na'am, to nan da yanzu kai ne daga wata ba gaskiya ne. To ana cikin sallah, ai ana cikin yin huɗuba, manzo Allah ya huɗuba, sai ga balarabe ya ce, "Ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa."
Wani ya ce ana cikin huɗuba sai ga balaraban ƙauye ya zo ya ce, "Ya Rasulallahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa." Dan Allah, wannan balaraban da ya shigo masallaci ya samu manzon Allah ya ce ne, "Ya Rasulallahi, dan darajar da kake da shi a gurin Allah, Allah ya yi mana ruwa," ko ya ce manzon Allah ya roƙan musu Allah ya yi musu ruwa? Ku gane, shi yasa da ya ce Annabi ya karantar da tawassuli, muka ce ya karantar, amma tawassulin da Annabi ya koya sahabbai ya saba da wanda ku kuke yi. Ya ce ne manzan Allah ya roƙan musu Allah, Allah ya musu ruwa. Amma bari mu sake ɗan dawowa da shi kaɗan ku ji daga ainihin wato bakinsa abin da yake faɗa, bari ku ji.
Gaskiya ne. To ana cikin sallah, ai ana cikin yin huɗuba, manzo Allah ya huɗuba, sai ga balarabe ya ce, "Ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa." Annabi yana yadda yake, sai daga hannu. Duk mutumin da yake yin huɗuba ya ba wa alƙibla baya, ya kalli al'umma. Duk limami haka yake. To haka manzon Allah yake a wannan lokacin. Shi yasa a wancan gaba a cikin Sahih Bukhari, sai Bukhari yayi babi, ya ce babun addu'a ghairu mustaqbil al-qibla, yin addu'a ba sai ka kalli alƙibla ba. Annabi yana haka.
Kun ga sai ya ce Bukhari ya yi babi, babin da ke maganan addu'a ba tare da kallon alƙibla ba. Idan kuka fahimci hadisin hatta daga bakin shi, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yana gane karatu, ba mu ce maka bai da karatu ba, da yana fahimtar karatu, da ya fahimci a'a karatu daban, fahimtar addini daban, da ya gane cewa magana ake ta addu'a, ba magana ake ba ta cewa an zo ana neman Allah ya yi don isar annabin. Yanzu annabin ake nema shi ya sa Allah ya yi. Wannan fa shine abin da ake magana fa, bambanci. Amma bari mu ƙarasa jin shi ku ji abin da yake ainihin wato faɗa.
Ya daga hannu ya addu'a, sai ga ruwa ya sauka. Ka san yanzu da ka je gaban shabbaki, wai ba za ka kalli kabarin manzo.
Kun ji, sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, sai ga ruwa ya sauka. Ai shine abin da muka faɗa, muka ce ga hadisin nan cikin Bukhari. Na farko ya kawo shi babu du'a filistisqa. Kaga babi ana maganan addu'a ne wajen ka zo ka ce Allah ya shayar da mutane ruwa, kai addu'a. Sannan na biyu ya sake kawo shi babu listisqa'i fil khutbatil juma'ati ghaira mustaqbilil qibla. Shine hadisi na 1014, hadisin Anas dan Maliku cewa anna rajulan dakhala al masjid yawma juma'atin min babin kana nahwa daril qada, ya shigo ta wannan ƙofar, wa Rasulullahi qa'imun yakhutubu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tsaye yana khutba, fastaqbala Rasulullahi qa'iman, sai ya fuskanci Annabi yana tsaye. Thumma qala ya Rasulullahi, sai ce ya Rasulullahi, halakatil amwali wa inqata'atis subul, sai ce fad'ullaha. Kun ga maganan addu'a ake, maganan addu'a ake. Wannan yana cikin babin tawassuli da addu'ar mutumin da yake na kirki, wanda manzon Allah ya fi kowa kirki da nagarta ma a gurin Allah. Fada'ullaha yugisuna, ka roƙan mana Allah, Allah ya shayar da mu ruwa. Farafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadaihi, sai manzon Allah ya daga hannun shi, sun maƙala, sannan ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Dan Allah, wanda ya fahimci wannan hadisin, tsakaninka da Allah, in dai ba dan son zuciya ba ne kai, wannan balaraban da izo isa ma Annabi a masallaci ranar Juma'a, da ya kalli manzon Allah ne ya ce ya Rasulullahi, ina so dan Allah, Allah ya mana ruwa saboda isarka da darajarka a gurin Allah, ko ya ce Annabi ya addu'a ne Allah ya saukar da ruwa? Haka suke suna jijjirkita abubuwa, suna jujjuya abubuwa saboda son zuciya da son rai. Kun ji wannan kenan. To bari za mu je na gaba, za ku ga cewa addu'a yi. A jiya na karanto na ce in aka kalli babubbukan da malaman hadisi Suka buɗewa wannan babin, da ka fahimci malamai na kawo shi a babin addu'a ne. Idan an shiga matsala, a zo a samu wani mutumin kirki a ce addu'a don Allah ya kawo mutane ɗauki. In na kawowa ne a kawo, in na yayewa ne a yaye. Mun kawo littafin al-Imam Muslim, mun ci ya kawo babu du'a fil istisqa'i, shine hadisi na 897. Mun kawo a littafin al-Mujtaba a min sunan as-sunan al-kubra ta al-Imam Bayhaqi, ya kawo shi zikiru du'a, ambatan addu'a. Mun kawo cikin Sahihu Ibn Khuzaima, ya kawo maganan addu'a. Mun kawo a littafin addu'a na al-Imam Tabarani, ya kawo. Mun kawo a littafin al-Musnad al-Mustakhraj ala Sahih al-Imam Muslim na Abu Na'im, a babin addu'a ya kawo shi. Mun kawo a cikin littafin Ad-Da'awatul Kabir, a babin addu'a ya kawo shi. Mun kawo a cikin littafin Sunan al-Kubra ta Imam al-Baihaqi, a nan ya kawo. Mun kawo cikin Subulus Salam da kuma Nailul Awtar na al-Imam Shaukani. Abinda ka ce ya kawo a babu du'a ghaira mustaqbil al-qibla, in ka koma hadisi na 6342, zaka ga hadisin Anas dan Maliku cewa bainan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya khutubu yawm al-jum'ati, annabi yana cikin huɗuba ranar juma'a. Faqala rajulun, faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe ce, ya Rasulullah, ud'u Allah an yasqiyana, ka roƙan mana Allah, Allah ya shayar da mu ruwa. Ka gani, hatta babun da ka ambata, da ka fahimci babun, zaka ga yana maganar abin da ya shafi addu'a ne. Tunda da balaraban ya zo cewa udu'ullaha, bai ce manzan Allah na zo gurinka ba dan isar da kake da shi da darajarka da alfarmarka a gurin Allah, Allah ya mana ruwa. A'a, ba haka ya ce ba. Cewa udu'ullaha an yusqiyana, ka roƙan mana Allah ya shayar da mu ruwa. Sai manzan Allah yi ruwa, fatagayyamati sama'u wa mutirna hatta kada rajulu yasilu ila manzilihi, falam tazal tumtaru ila aljum'ati almuqbila. Da ruwa idan ga sauka bayan annabi addu'a, ba a daina ruwa ba sai da wata juma'a ta dawo. Faqama zalika ar-rajulu aw ghayruhu, wani mutumin iƙara miƙewa ko waninsa. Faqala, sai ce, udu Allah an yusrifahu anna, to ka roƙan mana Allah i karkatar da wannan ruwan daga gare mu. Faqad gariqna, ai ruwa ya zo mun nitse. Ku duba da kyau ku gani, gashi sun yi shekaru suna karatu, san zuciya ne yake hana su gane karatun ko menene, wallahu a'lam. Amma duk mutumin da ya ji hadisan nan ya san tawassulin da annabi ya koyar da su, wannan nau'in nau'i ne na in an shiga matsala a zo a samu mutum ya addu'a, ba a koma gefe ba a ce Allah dan isar wani a gurinka Allah ka yi. Wannan shine abin da yake magana a kan shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, faja'ala as-sahabu yataqatta'u hawla al-madinati wala yumtiru ahla al-madinati. Wannan kenan. Amma bari mu ci gaba da yin shi.
Wai sai ka ba wa kabarin manzo Allah baya sannan ka addu'a. Wannan kuskure ne. Amma in an sa ka bayar za ka sai ka hakura, ko kuma ka hakura da addu'a baki ɗayanta ka fita waje. Ba shi kenan ba, ya zama lafiya ma. Ka ba dai annabi Muhammad baya, gwara ka hakura da addu'a baki ɗaya. Wallahi.
Wallahi da Malam Abubakar Munsifi ne, ya san ko a cikin Ashifa ta Alqadi malamai sun yi saɓani idan an zo kabarin annabi alƙibla za a fuskanta ko kabarin annabin za a kalla. Ya san matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
Saboda haka ba a kallon wani guri ai addu'a a gurin kabarin manzon Allah, manzon Allah yake kalla. Wannan shine abin da magabata na ƙwarai kai mu abin da muka sani hatta a cikin Aqrabul Masaliki, gawa za a mata sallah sai an jiyo ta kalli Roma. Haka ake yin sallah, mu abin da muka sani kenan. To kawai dai abubuwa da suka zama a yanzu ga yadda abubuwa suka sai addu'a. Saboda haka wannan a lokacin da ya addu'an nan, annabi sai ga ruwa ya sauka. Manzo Allah murmushi murmushi ya ce ina ma abu da
Kun ji da kanshi ya ce a lokacin da annabi ya addu'a. Ashe sahabbai addu'a suka zo wajen annabi, da zatin manzon Allah ne bai buƙatar sai sun taso sun zo masallaci, daga gidajensu kawai kowa na iya ɗaga hannu su ce Allah dan isar annabi kai mana, shikenan kawai. Addu'a suka nema a gurin annabi, gashi yana faɗa da bakinsa, amma da yake fama li haula ilqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa, sai zamanto yana karanta abin da shi kansa Bayani yake ba ganewa yake ba. Bari mu ci gaba da jin shi kuma yake faɗa.
Da idan sai san yau ya ce wane ne zai tuna mana baitocinsa? Sai na ce ya Rasulullahi, ai gani. Yace ku kana nufin wa abu yadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimaru yatama ismatun lil aramili. Wa da Allah muka wannan baitin jama'a, iya kawai sadrul bait banda ajus. Wa abu yadu, manzon Allah fari ne, yustasqal gamamu bi waje kan sa cewa in an ce ayi tawassuli da manzon Allah, a ayi tawassuli da addu'ar manzon Allah. To mun ji yustasqal gamamu ana ne.
Ai ba mu muka ce a yi tawassuli da addu'ar annabi ba. Aikin annabin ya nuna cewa idan an shiga matsala, in an zo da addu'ar manzon Allah din ake yin tawassuli. Amma bari mu ji shi ya bada amsa akan yustasqal gamamu.
Da ruwan sama bi wajhihi, to bi du'aihi kenan. To wajen dai zati ce ko a Qur'ani ma da mun karanta a Jalalain, wa yabqa wajhu rabbika, sai a ce ai zatu, ko ba haka ba ne ba? Sarakanan da aka zo bi wajhihi, da zatin manzon Allah.
A lokacin yana addu'a ne wani.
To ai.
Wallahi duk duniya ba malamin da ya fassara cewa bi wajihi da zatin manzon Allah ake nufi. Amma idan Malam Abubakar Maɗatai bai ci amanar ilimi ba, a cikin Bukharin inda ka karanto wannan maganar, da ka duba da kyau, al-Imam al-Bukhari da ya tashi ya kawo ta babu su'alin nasir imama al-istisqa, babin da ke magana mutane su zo su tambayi liman ko shugaba ya neman musu Allah ya shayar da su ruwan sama idan qahatu, in suka shiga cikin fari. Shine hadisi na 1008 da ya kawo da isnadi har zuwa ga Abdurrahman bin Abdullahi bin Dinarin an abihi, yace sami'tu bin Umar, naji Abdullahi dan Umar ya tamassalu bi shi'ri Abi Talibin, yana wato koyi da wannan baiti na Abi Talib. Sai ya kawo ya ce wa abu yadu, manzan Allah fari ne, yustasqal gamamu, ana neman Allah ya shayar da mutane ruwa ta hanyar girgije, bi wajhihi. Me ake nufi bi wajhihi? Sai ya ce wai ana nufin da zatin manzan Allah. To in ai da zatin annabi ne da ma'anar darajar manzan Allah, ai bai buƙatar ko suna gida ba sai sun to wajen annabi ba, sai su zauna gida sai su ce Allah dan darajar annabi kai mana. A'a, ana nufin su zo ga annabi suna kallon shi, yana kallon su, shine a gaban su yayi addu'a. Shine yace simalul yatama, shi annabi agaji ne na marayu, ismatun, kariya ne, lil aramili, ga duk wata mace da ta rasa miji bazawara. Da haka ba suna yin addu'a bane bidu'a, suna yi ne da addu'arsa da kuma fuskantarsa zuwa ga Allah, shine bi wajhihi. Ba ana nufin da shaksiyar annabi ba, ba da shi suke nufi ba. In kana so ka gane haka, ka matsa gaba a cikin Bukharin, lamba ta 1009, za ka ga maganan a Umar bin Hamza da ya ce haddasa Salimu an abihi rubbama zakartu qawla sha'iri, ya ce sau da yawa nakan tuna maganar mawaƙi, sai ya ce wa ana anzuru ila wajhin nabi, ina kallon fuskar manzon Allah, yastasqi, yana neman Allah ya shayar da mutane ruwa. Shine ma'anan wa abu yadu yustasqal gamamu. Ga ɗaya daga cikin malamai magabata waɗanda suke sahabbai ne, ga shi yana faɗa cewa so da yawa nakan tuna maganar mawaƙi, ina kallon fuskar manzon Allah, yastasqi, yana neman Allah ya shayar da mutane ruwa. Fama yanzilu, annabi bai saukowa daga mambari hatta ya ji shi kulla mizabin, har sai Allah ya saukar da ruwa, kowane wato indararo yana kwarara. Sai ya kawo wannan wa abu yadu yustasqal gamama bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Wannan wahu magana ce ta Abi Talib. To idan ka koma cikin Sunan Ibn Majah da ya tashi kawowa a babin addu'a ya kawo shi, babu ma ja a fi du'a fil istisqa, wanda yake nuna maka addu'ar annabi ake nufi a zo a same shi nan take, waɗanda suke raye suna kallon fuskar annabi yana addu'a Allah ya saukar da ruwa, shine yustasqal gamamu bi wajhihi, ba kamar yadda kai ka ce ba da zatin annabi. Irin wannan bayanin in kana sai su murɗe shi, sai su yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa kai maƙiyin manzon Allah ne. Ya kawo shi cikin hadisi na 1272, ya kawo wannan al-Imam Ibn Majah. To mu dawo, Ibnu al-Haisami ya kawo wani ɓangare, shi yasa da sai na Abubakar aka faɗa mai irin wannan, sai ya ce a'a, annabi kaɗai ya cancanta da wannan.
Ya kawo shi a babu sifatihi sallallahu alaihi wasallama, hadisi na 14,024, daga Nana Aisha annaha tamassalat bi hadha albayt wa Abubakar yunsitu. Lokacin da ta zo tana so ta bada misali da wannan baitin, abinda duk aka faɗawa Annabi a ciki, ta nuna sai na Abakar wa abu yadu yustasqal ganamu bi wadi, sai ta ce rabi'ul yatama ismatul lir aramiri. Sai na Abakar ya ce mata zaka Rasulullahi, ai wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana yawa ka ce to ai sai na Abakar ana iya zuwa a same shi, shi ma a ce addu'a babu ruwa. Sai mu ce a'a, ba a ji an same shi ba a lokacin da yake, shi ma yana cikin wanda ke cewa a samu wani kaman baban manzon Allah Abbas. Sannan kuma ragowar baitin da ta ce yustas gamamu bai wajihi, yadda Annabi yake da tabbas nan take ya ɗaga hannu ya addu'a Allah ya karɓa, ba wani mutumin da yake da wannan tabbas ɗin. Sannan simalul yatama, yadda manzon Allah yake taimakon marayu, ba wani mutum da ya isa ya kamanta kansa da manzon Allah. Sannan ismatul lir aramiri, dan manzon Allah ne kaɗai maganar da ya ce duk wanda ya mutu aka bar shi da 'ya'ya, dukiyarsa ta sace, amma wanda ya mutu ana bin shi bashi ko 'ya'ya ba wanda zai riƙe. Manzon Allah ya ce a taho, 'ya'yan za mu riƙe kuma bashin za mu biya mai. Shi yasa in kana so ka gane haka, ka tafi cikin littafin Dala'ilin Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na wato al-Imam al-Baihaqi, wanda ya kawo wannan babu istisqa'in nabi, babin da ke magana shayarwar manzon Allah da ya nemi Allah wa ijabatillahi ta'ala iyahu fi suqiyahu, da karɓawar da Allah yi wa Annabi wajen shayarwa, summa du'a'ihi, sannan addu'ar Annabi bil kashfi, da yayewa, hina shakau ilaihi kasaratul madari, lokacin da suka kawo ƙarar ruwa yayi yawa, wa ijabatillahi ta'ala iyahu fi ma da ahu, da karɓawar da Allah yayi wa Annabi cikin abin da ya na addu'a, wa ma zahara fi zalika min atharin nubuwa, da abin da ya tabbata na asarin nubuwa. Duk da ku a gurin ku wannan tsofaffin ilimi ne. Mazo ga wata kissa zan kafa hujja da ita, aikin sahabbai a aikaciya suke yi. Abinda Ibnu Asakir irwaito a cikin tarihinsa da sanadi ingantacce zuwa ga tabi'i babba Sulaim bin Amir al-Khaba'iri, da kuma al-Imam al-Lalaka'i a littafin sa Karamatul Awliya, wanda ya rasu hijira 418, da ya tashi kawo a asari na 151, sai ya kawo siyaqu ma ruya min karamati Yazid bin al-Aswad al-Jurashi. Wannan tabi'in Safwan bin Amr yake cewa an Sulaim bin Amir al-Kaba'iri anna sama'a qata'at, sama ta yi fari, ma'ana ta ƙi saukar da ruwa. Fa kharaja Muawiyah bin Abi Sufyan, lokacin sayyidina Muawiya shine shugaban ƙasa, sai ya fito wa ahlu Dimashq, da kuma mutanen Siriya, yastasquna, suna neman Allah ishayar da su ruwa. Falamma qa'ada Muawiyah ala al-minbari, lokacin da sai na Muawiya zauna akan minbari, qala, sai ya ce aina Yazid bin al-Aswad al-Jurshi, ina Yazid bin al-Aswad al-Jurshi yake? Fanadahu nasu, sai mutane suka kira shi. Wannan fa an zo inda za a yi sallar roƙon ruwa ne, sai na Muawiya yana shugaban ƙasa. Da aka kira shi, fa aqbala yatakhatta an-nasa, sai ta fuskanto yana tsatsallaka mutane. Fa amara Muawiya, sai na Muawiya umarce shi, fa sa'ida al-minbar, sai ya hau minbari. Fa qa'ada inda rijlaihi, sai ya zauna wajen kafarsa. Fa qala Muawiya, sai Muawiya yake cewa Allahumma, ya Allah, inna nastashfi'u ilayka bi khairina, mun kasance muna kamun kafa da kai idan muka shiga irin wannan matsala ta rashin ruwa, da mafi alherin mu, yana nufin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa afdalina, kuma mafificin mu. Allahumma inna nastashfi'u ilayka bi Yazid bin al-Aswad al-Jurashi. To yau Allah, ga Yazid bin al-Aswad al-Jurashi, muna ganin shine mafi alherin mu. Dan Allah, inda ana tawassuli da zatin Annabi ne shi shi kadai, a saki wancan a dawo kan, a saki manzon Allah a dawo kan wannan. Sai ya ce masa ya Yazidu, ya kai Yazidu, irfa yadayka ila Allah azza wa jalla. Kaga aikin sai da na Muawiya da sahabban da suka rage a wannan lokacin da tabi'ai, sai ya nuna a aikace su ba su fahimci abin da ku kuka fahimta ba. Sai ya ce ka ɗaga hannunka zuwa ga Allah. Farafa a yadai, sai ya ɗaga hannunsa.
Wa rafa'a an-nasu aydihim, sai mutane suka ɗaga hannayensu. Fama kana aushaka an sara sahabatun fil garbi, nan da nan yana yin addu'a sai ga giragije sun haɗu a sama, ka annaha tursun wa habbat laha rihun, ya ce fasaqatna, sai ta shayar da mu ruwa, hatta kada nasu Allah ya bulugu manazilahum, har sai da ya zamanto mutane kamar sun yi kusa ba za su kai gidajensu ba. To ya kawo kuma a asari na 150 ya tabbatar da wannan abin cewa sai da na Muawiya, Abu Zur'a Yahya bin Abi Amr as-Saibani ya ce kharaja Dahhaku bin Qais fastasqa bin nasi. Dahhaku bin Qais ya fita ya je yayi roƙon ruwa, Allah sai bai amsa addu'ar sai bai shayar da mutane, falam yumtaru walam yarau sahaban, ko girgije ba su gani ba. Qala sai ya ce fa qala Dahhaku, sai Dahhaku ya ce ai da Yazid bin al-Aswad al-Jurashi, ina Yazid bin al-Aswad al-Jurashi yake? Fa qala sai ya ce ana gani. Qala sai ya ce kumta shi, fastashfi ilana ila Allah azza wa jalla, kai mana kamun kafa, muna tawassuli da kai, imana addu'a. Fa qala fa qama sai miki fa atafa bursanahu ala mankibihi wa hasara an zira'aihi, thumma qala sai ya ce Allahumma inna ibadaka, Allah mu bayinka ne. Sai ce ha'ula'i yastashfi'una bi, kaga ba suna tawassuli da shi ma, a'a, yanzu me suka ci yayi musu? Addu'a suka ci yayi musu. Yace wa'annan suna kamun kafa da addu'a ta, fama da a bai yi addu'a ba illa qalilan, face addu'a kaɗan i, hatta umtiru, har sai da aka yi musu ruwa, hatta kadu yagraquna fi, har sai da suka kusan su nitse saboda ruwan da ake. Da haka mu bambancin mu da ku, mu muna gina addini ne akan fahimtar sahabbai. Da haka wannan aikin sahabbai ne, sun fahimci cewa ana tawassuli ne da addu'ar mutum, ba a koma ba a ce a kawai a koma a ce Allah kawai dan wane dan wane dan wane a yi, kai ka ƙi yin komai. Sannan daga ƙarshe malaman ku su ne target ɗin, ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Kun ji wannan, wato wannan abin. Da haka wannan ya zo cikin al-ma'arifatu wat tarikh na al-Fasawi wanda ya rasu 276 da bakwai, a mujalladi na biyu shafi na 381 a ƙarƙashin Yazid bin al-Aswad al-Jurashi. Al-Imam zahabi a cikin Tarihul Islam ya kawo, da kuma Safwatu Safwa na Jamaluddin Abul Faraj wanda ya rasu 597, mujalladi na biyu shafi na 366 ya kawo wannan. To sannan mu dawo fuska da kai magana kace zati ake magana. Mala Bakar Maɗate, ka koma ka karanta Qur'ani da kyau. Zaka ga idan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wajahu a Qur'ani, tana komawa zuwa ga ma'anoni kamar haka. Na farko, ana faɗan alwajahu da ma'anan cewa alwajahul ma'ruf fil haiwan, fuska sananniya da aka sani ta kowace irin halitta da Allah ya yi mata, wacce za a kira ta da fuska. Da aka yi zamanto ɗan adam yana da fuska. Yanzu ayar da Allah ya ce wa annabi qad nara taqallubu wajhika fis sama'i, muna ganin yadda kake jujjuya fuskarka kana kallon sama. Yanzu a nan gurin zati ne? Fuska ce. Saboda lokacin annabi kullum yana kallon sama da fuskarsa, yana jiran yaushe wahayi zai sauko. Shi yasa Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To in lokaci ya zo ka mayar da fuskar ka ta kalli ɓangaren masallaci mai alfarma. Kenan hatta Qur'ani yakan ambaci fuska da ma'anan fuska sananniya, wannan wacce aka sani. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, akan ambaci fuska da ma'anan jiki dukkan shi, sai a faɗe ta ana nufin cewa a wajen bautar Allah, saboda ita ce gaba mafi kima a jikin ɗan adam. Wannan yasa Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Sannan wannan yasa Allah ya ce wa annabi wa an aqim wajhaka lid-din hanifa wala takunanna minal mushrikin. Nan ai dalaƙin fuska ne, amma ana nufin jiki duka. Sai aka ambaci fuska saboda ita ce abin da yafi kima a jikin ɗan adam. Sannan abu na uku, ana faɗar shi da ma'anan abu gabaki ɗaya, shine zati, kamar yadda Allah ya ce wa annabi wala tad'u ma Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu ilayhi turja'un, da kuma wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Sannan akan ambaci fuska a Qur'ani da ma'anan al-awwalu, abu na farko.
Kamar yadda Allah ya ce wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari. Kaga sai ya ce wajhan nahari, nan ba za ka ce fuskar wuni ba, sai dai farkon wuni. An ambaci alwajahu da ma'anan al'awwal, farko, kamar yadda akan ambaci alwajahu da ma'anan alqiblatu. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Gabas da yamma ba na kowa ba ne, na Allah ne. Duk inda Allah ya ce ku fuskanta da umarnin shi, to nan ne alƙibla take. Sai aka kira ta aka ce fa samma wajhullahi. Sannan akan ambaci alwajhu a Qur'ani da ma'anan haqiqatu shay'i, haƙiƙanin abu. Wannan yasa Allah ya ce zalika adana an ya'tu bi shahadati ala wajhiha, shine su zo da fuska da shaida akan haƙiƙanin yadda shaidar take. To yanzu tunda yana ɗaukar ma'ana guda shida, wani dalili kake da shi da zaka rinjayar da abu ɗaya ka ce shi ake nufi? Baka da wannan dalilin yanzu, baka da wannan dalilin. Wannan kenan. Da haka yanzu mun ji. Sannan na daga cikin ma'anar fuska na bakwai da yake ɗauke da shi, akan ambaci fuska a Ƙur'ani da ma'anan almanzilatu, matsayi. Wannan yasa Allah yake cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismihi al-masih Isa ibn Maryam, sai ce wajihan fid dunya wal akhirati min muqarribin. Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai ce wa kana inda Allahi wajiha, wanda wajiha a nan gurin ana nufin matsayi babba mai girma a gurin Allah subhanahu wata'ala shi ake nufi. Da haka yanzu kaga a fuska a Ƙur'ani, fuska sananniya, jiki ga baki ɗaya a yi itilaƙin fuska ana nufin duka jikin, sannan ana nufin shi kanshi Allah subhanahu wata'ala ɗin, a ambaci wani ɓangare na fuskarsa amma ana nufin Allah ɗin, sannan ana nufin farkon wuni, sannan ana nufin alƙibla, sannan ana nufin haƙiƙanin abu, sannan ana nufin matsayi babba. Wanne ne daga ciki? Wanne ne daga ciki? To da haka wannan ka zo ka ce wai ba zai yiwu ba, wai renin wayo ne ma a ce ba fuska ba, a kai ne ka rena wa mutane wayo. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ai renin hankalin da ba zai yi ba ne nan wajen. Bi wajhihi ba zai yi ba. Ma'anarsa bi zatihi, da zatin manzon Allah. To wannan an gama wannan ɓangaren. Sai lokacin da manzon Allah da kansa shi kuma yayi.
Kun ji, sai ya ce ba zai yiwu ba. Ya ma yiwu dan an baka amsa ta karatu akan wannan. Ga aikin sahabbai, ga abin da sahabbai suka fahimta, ba wanda ya fahimci cewa bi wajhihi da ma'anan wai dan alfarmar annabi. Suna nufin cewa annabi ya addu'a a gabansu suna kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nan take Allah ya saukar da ruwa, shine bi wajhihi. Bari mu ci gaba da jin shi.
Hadisi ya zo kamar da wato Dabarani ya rawaito da wasu su, sannan Mutum Zawaidi Haifami ya kawo shi a cikin littafinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato lokacin da Fadimatu binta Asadin babu sayyidina da ta rasu, Annabi ya shiga cikin kabarinta ya ce Allah ka gafara ga mahaifiyata bayan mahaifiyata domin ta riƙe manzon Allah. Ya ce ka yalwata kabarinta, sai ce albarkaci na, in ji manzon Allah, da kuma albarkacin wayanda suka wuce bayana. Ina masu yawa ba za a yi tausi da annabi ba saboda bayan ya rasu. To annabi ya ce albarkacin wayanda suka wuce bayana na daga annabawa. Kaga annabi ya tausi da wanda sun rasu ma a da'awar masu faɗar rasuwa. Shi ne yana da don mu a wurin mu rayu ne, al'anbiya ahya'un. Shi sa Imam Suyuti, Allah saka masa alkhairi, da ya tashi.
To kun ji, to wannan hadisin shi ma da ya kawo na maganar kissar mahaifiyar Sayyidina Ali, al-Imam Tabarani ya kawo cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Al-Imam Tabarani ya rasu hijira 320, shine hadisi na 189. Ya kawo Rahu bin Salah, shine a farkon a isnadin yana ciki. Haddasana Sufyan an Asim al-Ahwal har zuwa ga Anas dan Maliku, sai ya kawo wannan kisar yadda take, cewa rahimakillahu ya ummi, kunti ummi ba'da ummi, har zuwa ƙarshen abin da yake cewa. To gabar da yake so ya zo ita ce wannan ainihin wato gabar cewa manzon Allah ya ce walaƙinha hujjataha wa wasi alaiha mudkhalaha bi haqqi nabiyyika wal anbiya alladhina min qabli fa innaka arhamur rahim. Nan ne gabar da malam Madati yake kafa hujja da ita. Amma da malam Madati yana da amana ta ilimi, zai ga al-Imam Tabarani da in ruwaito wannan hadisin sai yake cewa lam yarwi hadha al-hadith an Asim al-Ahwal illa Sufyan as-Sauri. Ba wanda ya rawaito wannan hadisin sai Sufyan as-Sauri.
Sai ya ce tafarrada bihi Rahu bin Sala. Wanda yake banta da wannan hadisin wajen riwaya shine Rahu bin Sala. Al-Imam Abu Na'im a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya da ya kawo, sai yake cewa garibun min hadisi Asim wa Sauri. Wannan hadisin garibi ne daga cikin riwayan Asim da kuma Sauri. Sai ya ce lam naktubu illa min hadisi Rahu bin Sala tafarrada bihi. Ba mu rubuta shi ba sai hadisin Asim bin Sala wanda yake banta da shi. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haisami da ya zo wannan kai Abul Hasan Nuruddin Ali bin Abi Bakar bin Sulaiman Al-Haisami da ya zo ya kawo shi babu manaqib Fatimata binti Asadin Ummu Ali bin Abi Talibin, ruwaya ta 15393, sai ya ce rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat. Da ya kawo wannan sai ya ce wa fihi, a cikin isnadin akwai Rahu bin Salah. Rahu bin Salah, sai ya ce wasaqahu Ibn Hibban wal Hakim. Ibn Hibban ya wasaƙa shi da Hakim. Sai ya ce wa fihi da'afun, amma fa a ciki hadisin nan akwai rauni. Wa baqiyatu rijalihi siqatun, amma raguwan isnadan hadisan siqat ne. Ibn Hibban kuma dama da Hakim, duk wanda ya sani ya san abin da suke da shi wajen sakaci wajen abin da ya shafi wato ingantawa. In ka zo cikin Al'ilal Mutanahiya fil Ahadith Wahiya na Ibn al-Jawzi, sai ya ce hadisun fi fadli Fatimata binta Asadin na 433, sai ya ce al-mu'allif qala al-mu'allifu, sai ya ce tafarrada bihi Rahu bin Salah wa huwa fi idadil majhulin wa qad da'afahu Ibn Adi. Yana cikin wayanda ake lissafa a cikin majahulai, shi yasa Ibn Adi ya da'afa shi. Wannan fa ita ce fa abinda suke zuwa su kafa hujja da shi a matsayin addini. Yanzu kun ji wannan ita ma kissar bazazzaci. To zan zo daga baya zan kawo muku gaba ɗaya hadisan da suke kafa hujja da su a babin tawassuli. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji me yake.
Matsala sai ce tambihul a'a, wato yadda ya kira littafin, ai littafi ne wanda ya shi na fito da abin fili ko cewa su annabawa rayayyu ne. Ma'ana ya gaya, wato ina gaya wa masu hankali. Eh, na manta sunan littafin, amma dai ina na cikin Alhawi, wanda littafi ne wanda zai shi akan wato bayyana wa cewa annaba rayayyu ne amma masu hankali. So kaga wanda bai yadda ba, kaga ba shi ba da shi yake magana ba kenan. A wannan na ganin manzon Allah ne. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Sannan ga Imam Al-Baihaqi ya littafi Hayatul Anbiya, sunansa kenan Hayatul Anbiya. A ciki ta kawo wannan hadisan na rayuwar manzon Allah cikin kabarinsa. Saboda a wannan ɓangaren kenan, a manzon Allah rayayye ne kuma yayi tawassuli da kansa, yayi tawassuli da annaba da suka wuce bayansa. Sannan har ila yau ya tabbata a cikin hadisi.
Wala ba wanda ya musa cewa annabawa ba su da rai, amma wace irin rayuwa? Tunda Allah ya ce bal ahya'un walakin la tash'urun, suna da rayuwar da ba ku san wace irin rayuwa suke yi ba. Al-Imam al-Baihaqi kuma da ya faɗi wannan, shin yana da aqida cewa annabi yana rayuwar da yana zuwa ya ba mutane sako har ya zama addini? Yana da wannan? Na sha faɗa cewa yana daga cikin khususiyya na annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su da shi. Daga cikin abin da suka keɓanta da shi, khususiyarsu, na sha faɗa na ce gashi. Na farko, alwahayu, khususiyya ce ta annaba. Duk wanda ya miƙe yanzu ya ce an masa wahayi, ba ƙaramin shishigegin shirkeken maƙaryaci ba ne. Na biyu, al'ismatu fit tahammuli, kariyar da Allah ke ba su wajen ɗauka saƙon Allah wa tabligi da kuma isar da saƙon wa min kaba'ir, Allah ya tsare su ba za su faɗa manyan laifi ma. Sannan abu na uku, tanamu a ayunuhum, idan annabawa tana yin bacci, amma wala tanamu qulubuhum, zuciyarsu ba ta bacci. Na huɗu, yukhayyaruna inda al ana ba su zaɓi lokacin da za su mutu. Na biyar, lam yuqbat nabiyyun qattun, ba wani annabi da ake ɗaukar ransa hatta yara maq'adahu min aljanna, har sai an nuna masa cewa ga inda zai zauna a aljanna. Na shida, la yuqbaruna, ba a ma annabawa kabari illa haisu ya mutu na, sai inda suka mutu. Duk inda kaga Allah ya sa an ɗauki ran wani annabi, to nan Allah ke so a rufe shi. Na bakwai shine la ta'kulul ardu ajsadahum, ƙasa ba ta cin jikin annabawa.
Na takwas, hum ahya'un fi quburihim yusallun, suna da rai har sallah suna yi a cikin kaburburan su. Na tara shine la yurasuna, ba a gadan su, duk abin da suka bari sadaka ne. Amma shin rayuwa irin ta malaman ɗariƙu yanzu da suka ce annabi yana da shi, ta yadda irin haɗuwar da suke yi da Shehu Ibrahim Inyas, ya ce ya ga annabi a Faransa, duk hotel ɗin da ya zo zai shiga sai ya ci karo da annabi, har sai da ya dawo yana tambaya yana cewa wai har zakal mahallu mahalluhu, wai dama annabi a Faransa yake? Irin wannan rayuwar ake magana tsakani fa da Allah fa. Ko kuma ice ra'aitu Rasulallahi, na ga manzon Allah ja da bibigu ya ce ya ɗauki kyauta ya bani, wa ma gaba anni dara, annabi bai taɓa bari na ba, barran wala bahara, tudu kan teku. Irin wannan rayuwar ake magana? Ba ita ake magana ba. Irin rayuwar da kuka mai da annabi rayuwa ta renin wayo. Yau wannan ya zo ya ce ya haɗu da annabi, wata mata zo ta ce ta ga annabi ya kama mata kai ya mata kaza. Ba irin wannan rayuwa ake magana ta renin wayo ba. Su wannan kenan. Bari mu ci gaba da jin shi, ya kusan zuwa ƙarshe.
Hadisin da Ibn Hajar ya ce hadisi ne ingantacce. Ka san shi ka'ida hadisi, in ba dan raina hankali da ake mana a wannan zamanin ba, shi hadisi kafin wani mutum ba bature ba ko bahaushe ne zai fassara maka hadisi ko zai inganta maka hadisi, to akwai ka'idoji. Hafizi ne shi, ya hada hadisi 100,000 a kansa da isnadi da matani zuwa manzon Allah, ya ce haddasa ni wani kala haddasa ni wani kala haddasa ni wani, har sai ya zo kan annabi, sai ya ce innamal a'malu bin ya ce mace to ɗaya kenan. Saura na biyu shi ma haddasa ni wani haddasa, to haka sai an kawo hadisai 100,000 a ka, sannan mutum ya zama hafizi, sannan ya samu damar ingantawa. Wannan ba da ka ba. Wazal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kazal khadibu nassa wa huwa allazi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. In ka ga an koma wajen mutum a wajen inganta da raunanawa, to sai ya zama hafizi.
Wannan ka'idar da Malam Abubakar Maɗaci ya faɗa, shin ka'ida ce da take mujma'un alaiha baina ulama'il hadisi, ko ka'ida ce da take muktalafun, an yi saɓani a kanta? Kai ta wajen ma waye hafizin ma, ta hadidi tsakanin waye hafizin ma, sai da malamai suka yi saɓani waye hafizin ma ya sani. So shi yasa cikin abin da ke damun su, dan mai za a zo a ce Albani ya inganta ya da'afa wannan littafin Sa'adatul Anam? Gashi littafin malamin ku ne Shehu Ibrahim Inyas, wanda suka yi ta haƙiƙan littafin wajen hadisan da aka kawo, akwai gurare har guda uku wala wajen tabbatar da hadisan sun inganta ko ba su inganta ba, sai da suka dogara da tasihin Al'allamatul Albani. Idan da sun san cewa bai cancanta ba, su malaman naku da suka zo suka dogara wajen tasihi da tada'ifi, da mai za su dogara da tasihin Albani a wannan littafin na Shehu Ibrahim Inyas? To bari mu ci gaba da jin samaji ƙarashin abin da yake faɗa, ruwayar da zai kawo kusan ta ƙarshe. Bari mu ci gaba.
Hada bi mi'ati alfi hadisin. Ba yan rainin hankali kawai mutum ya je jami'a sai ya dawo, wai wai shi ma yanzu na inganta na raunana. Wannan iskanci ne, wannan iskanci ne, ba daidai bane ba, kuskure ne babba. Saboda Ibn Hajar ya inganta wannan hadisin da zan faɗa, shine hadisi.
To kaga alhamdulillah, malam Al'allamatul Albani ba karatun jami'a yayi ba, karatun su yafi ƙarfin kowace jami'a a duniya inda ta fuskar ilimin hadisi ne, kuma masanan sun sani. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji abin da yake cewa.
Hadisin da a lokacin da aka yi fari zamanin Sayyidina Umar, ina da Ibn Hajar ya kasa cikin Fathul Bari, yace hadisi ne ingantacce. Yace sai gashi Maliku, wato Bilal bin Haris al-Muzani, ya zo gaban kabarin manzon Allah, yana zuwa yace ya Rasulullahi, ku ji maganar jama'a, yace ya annabi na kabarin sa, ya Rasulullahi istasqil ummatika fa innahum qad halaku. Wannan bawan Allah ya koma gida sai ya farki da manzon Allah. Annabi ce masa ka ga Sayyidina Umaru za a yi ruwa lokaci kaza, kuma ya gaya masa alkayis alkayis. Ya kuma zo ya gaya masa, sai na Umar ya farin ciki, bai ce a ka zama mushriki ba, ya za ka je gaban kabarin manzon Allah ka ce ya Rasulullahi? Irin yadda yau za a ce mana ya za mu ce da manzon Allah ya Rasulullahi? Kai aikin naka in bai haɗa Rasulullahi ba, ina zaka? Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka.
Dan Allah, wa ya ce ka ce kada ka ce ya Rasulullahi a munasabar da ta dace ka ce ya Rasulullahi, amma ka shiga matsala ka kira annabi da niyyar ya zo ya fitar da kai a matsalar da ba wanda ke iya fitarwa sai Allah? Wannan kowa ya san bautar wani Allah ne, ko mutum ya ki ko ya so, haka abin yake. Wannan kisa da ya kawo ta Malikud Dar ta zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba, wanda ya rasu hijira 250 da 35.
Ya kawo ta ma zukira fi fadli Umar bin Khattabi, shine hadisi na 32,000 ko 3,202. Ya kawo haddasana Muawiya an al-A'mash an Abi Salih an Malik Dari, sai ya ce wa kana khazina Umar al-ta'am, shi ke kula da sto na abinci. Ƙala, sai ce asaban nasa qahatun fi zamanin Umar, fari ya samu mutane a zamanin Umar. Faja a rajulun, sai wani mutum ya zo ila kabarin Nabi, zuwa kabarin Annabi. Fa qala, sai ce ya Rasulullahi, istasqil ummatika. Kaga har yanzu hadisin da ya inganta ma da ba zai taimake ku ba. Abinda ake magana tawassuli dan alfarmar Annabi, cewa Allah kai mana dan manzon Allah. Kaga da ya zo kabarin, a kabarin cewa yayi Annabi, inda Annabi zai ji abin da yake nema shine Annabi ya addu'a Allah ya shayar da su, dan cewa istasqili ummatika, ka nemi Allah ya shayar da al'ummarka, fa innahum qad halaku, domin sun hallaka. Fa atar rajula a fil manami fa qila lahu, sai ya zo wa mutumin cikin bacci, sai ce masa i'ita Umar, ka je wajen Umar, fa qarhu salama, ka gaye da shi, sannan wa akhbirhu annakum mustaqimuna wa qul lahu alaykal alkayyisu alkay alaykal kayyisu. Fa ata Umar fa akhbarahu fa baka Umaru, thumma qala ya rabbi laula alu la alu illa la alu illa ma ajastu anhu, har zuwa ƙarshen abin da ya kawo cikin hadisi. To cikin wannan hadisin, tunda ya yi mafarkin mutumin nan ya ga manzon Allah, a aƙidar ku duk mutumin da ya ga Annabi a mafarki sai ya gan shi ƙiri da ƙiri. Lala muna so a tarihi faɗa mana wannan mutumin ina suka ci karo da manzon Allah ya ba shi saƙo ya zama addini ƙuru da ƙuru, tun da ya ga manzon Allah a mafarki. Ɗaya kenan. Sannan wannan ƙissar Ibn Hajar Al-Haitami da ya kawo ta, ko na ce wannan Alhaisami da ya kawo ta a Babul Infaqi, hadisi na 4687, da ya ci kawo cewa an Maliki Dari anna Umar bin Khattabi, ya kawo wata kissar da ya gama a kansa, sai ya kawo cewa Malikud Dar ɗin nan akwai matsala a ciki, ta yadda ya nuna cewa wannan Malikud Dar ɗin bai ma ainihin wato san shi ba, shi a Alhaitami. Da haka wannan hadisin malamai suka yi magana na farko dai rashin miƙa wuya dangane da ingancin wannan kisar, saboda Malikud Dar ba a san shi ba da adala da dabɗi wanda aka ce ya faɗa. Wayannan kuma su ne sharɗi na karɓar ruwaya a farko. Abu na biyu, ya kalafa ma abin da aka sani na karɓan hadisi ingantacce. Ta yaya za a ce kawai daga wani mutum Malikud Dar, ko Malikud Dar ɗin nan in ka je ka binciki littattafan tarihi da aka ce daga gurin shi take mai gadin, ba a ma san kowaye ba? To in kuka lura za ku ga duka abubuwa ne suke kawowa wanda ba su inganta ba, da shi suke ƙoƙarin sai sun kafa hujja. Wannan kenan. Da haka in waɗannan su ne hujjojinka kuma ka sa su a littafi a matsayin da su ka dogara hujja ce ta ilimi, kayi a banza, dalilai ne rusassu. Kuma nan da duk aka haɗu da wani gaba da gaba za a tattauna ta karatu da shi, lokacin da zai gane ya yi gini a gidan gizo-gizo kenan. Wannan ita ce ka'ida. Da haka ‘yan uwa, insha Allah na san ɗaliban karatu, ‘yan uwana, gwargwado wannan matsalar da suke kafa hujja da waɗannan hadisan. Wannan shine abu na biyu a wannan hadisin, annaha mukhalafatun lima sabata fi shari'i, ya saba ma abin da ke cikin shari'a min istijabati iqamis salati. Idan an shiga matsalar ruwa, ai kowa ya san sallah ake zuwa. In ba haka ba, shekara 23 da manzon Allah ya koyar da al'umma ga yadda za a yi sallar roƙon ruwa, ai ba ta da wani amfani ai. Wannan kenan, kamar yadda ya zo cikin hadisai masu ainihin wato ya ba ma wannan ba, ya saɓawa hatta abin da ya shafi ayoyi na Ƙur'ani cewa in an rasa ruwa, Allah cewa ya faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, sai ya yursilis sama'a alaikum midrara, neman gafara za a dawo a ainihin wato yi. Sannan wannan in ya tabbata ma aikin Umar dan wa hada ma fa'alahu Umar bin Khattab hina istasqa wa tawassala bi du'a al-Abbas, shine abin da Umar yayi lokacin da aka rasa ruwa, ya je ya tawassuli da addu'ar Abbas, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ruwa. ‘Yan uwa, akwai gaba ta ƙarshe zan yi muku summarizing ta yi wataƙila gobe.
In na samu dama, akwai ayar da suke kafa hujja da ita a matsayin shubha: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sai kuma hadisin da suke kafa hujja da shi, hadisin Darir makahu. To shi ma zan zo in yi bayanin hadisin, sannan in zo in ƙara bayanin nau'in tawassuli na hadisan da suka in tabbata, wani irin tawassuli ne ya tabbata a shari'a. Sannan in muku summarizing ɗin gabaki ɗaya waɗannan hadisan kusan guda takwas waɗanda suke kafa hujja da su da sunan tawassulin nan, wanda duka ba su inganta ba, imma waɗanda suka inganta su jirkita su, su ba su muguwar ma'ana, ko su kawo waɗanda galibi za ku ji ya ta kawo wanda ba su inganta ba. Waɗannan su ne takaitattun bayanai da zan yi a wannan zama ɗin. A yi haƙuri, Allah ya saka ma ‘yan uwa da alkhairi. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.